Kana Rasulullah sallam ya qara'u fi salati subhi yawm al-jum'a, manzon Allah yana karantawa. Al-Imam Ibn Daqiq al-Eid, Allah ya ji kansa da rahama, yace lafazin kana ya qara'u, ya qara'u, kana yaf'alu kaza, kamar yadda zo a wata riwaya kana ya qara'u, haka yazo ya kasance yana karantawa. Abin da ke nuna in ma ba kullum ba to mafi yawan lokaci ne. An fahimta ko? Wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sunnar da da yawa daga cikin mutane korafi suke yi a kanta. Idan liman ya karanta suratul sajada a abin nan a raka'an farko, raka'a ta biyu karanta halata alal insani, sai ga an fita ana tsaki, an tsawaita sallah, an tsawaita. Mutane su rinka kiyaye lafazin sa irin waɗannan abu, saboda duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bai kamata ka jingina shi zuwa ga tsanantawa ba. Bai kamata ka fassara shi da tsanantawa ba. Mun karanta a baya, ita larura larura ce. Idan larura ta zo, mun ce cikin malamai akwai waɗanda suka ce idan larura ta bijiro, liman ya tsawaita sallah, kai kuma sai larura ta bijiro maka, wasu daga cikin malamai suka ce to ya halatta ka yanki bin liman ɗin saboda larurarka, sai ka yi taka a sauƙaƙe, sai ka tafi larurarka. Wannan fa idan larura ta zo. An fahimta ko? Idan ka san liman shi al'adar sai tsawaitawa, wata ran shi yake jan sallah, wata ran ba shi yake jan sallah ba. Shi in ya ja sallah yana koyi da abin da aka ce kane manzan Allah kane ya karau bi 60 ila mi'a. Annabi ya karanta ayoyi 100 ne zuwa 60 zuwa 100. Kuma ka san al'ada wannan limamin shi in kaga ya buɗe sura to ya kammala ta. Kawai ranar da ya Allahu akbar, kawai sai ka ja buɗe suratu Yusuf, mi'atun wa ihdi asharata aya, aya 111 a kira'ar Nafi'u da na fi sani. Kai kuma kana da larura, to suka ce in kai abin da wancan mutumin ya yi saboda sallar Mu'adhu dan Jabal. Mu'adhu dan Jabal lokacin da ya ja sallah ya buɗe suratul Baqara, wannan mutumin sai ya yanke sallar, sai ya tasa a gefe ya tafi. Suka ce munafiki ne, ya ce ani ba munafiki bane, ya kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah bai ce masa me yasa ka yanke sallar ba, me yasa kai taka ba. An gane ko? Yanzu kuma Allah maɗaukaki ya kawo mana masallatan da yawa. Da ka jingina aikin manzon Allah zuwa ga tsanani, gara ka canza masallaci. Eh, don ko abu liman ne in ji 'yan siyasa ko a canza masallaci. Malamai suka ce hikimar da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta waɗannan, yawan karanta waɗannan surori, saboda sun ƙunshi abin da ya faru a irin wannan ranar da kuma abin da zai faru a irin wannan ranar. Ranar wace rana ce? Ranar Juma'a ce. Me abin da ya faru? Abin da ya faru shine halittar Annabi Adam alaihi salam. Allah maɗaukaki ya gaya mana kissar halittar Annabi Adam alaihi salam a cikin suratul Sajada. An halicce shi ne kuma ranar Juma'a, kamar yadda manzo Allah ya ce fihi khuliqa Adam wa fihi ukhrija min aljanna. Manzo Allah ya ce ranar alkiyama aka halicci Annabi Adam, kuma ranar aka fitar da shi daga aljanna. Kuma Annabi ya ce a ciki ranar kiyama za ta tashi. Da haka manzo Allah yake karanta halata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kaga wannan mafarin dan adam ne, mafarin dan adam kuma Annabi Adam alaihi salam. A cikin kuma surorin duka guda biyu akwai magana alkiyama duka guda biyu. Alkiyama kuma za ta tashi ne ita ma ranar Juma'a, saboda haka manzo Allah yake yawan karanta waɗannan surorin ranar Juma'a. An gane ko?